To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, muna tare da Maulana Shak Nasir Shak Ado Musa Tafawa Balewa a wannan zama na zana'iza na ta'aziyya da za mu yi zuwa ga Maulana Shak Abdul Fatih Sani Attijani da duk familin ɗin gaba ɗaya da kuma duk mahalittan musulmi gaba ɗaya da kuma 'yan Tijjaniya, 'yan faira. Wannan shi ce ba za a ce wa Shak Abdul Fatih ya haƙuri ba, shi dai mu duka mu yi haƙuri saboda ma'aifiyarmu ne, mamanmu ne. Alhamdulillahi, da mu zauna, Sheikh Man Nasir zai yi ɗan karatu game da ita. Sa'an nan kuma Sheikh Man Nasir zai wa jama'a sosai, especially malitan musulmai, bi ma'ana ɗan gargaɗi wurin biyayyen iyaye da kuma wurin iyaye yanda ya kamata a ce sun kyautata wa 'ya'yansu, kamar kanda za ka ga ita mamanmu nan. In ka duba wasu hotuna kamar wannan hoto, kana ganin akwai halakan kirki, akwai kuma bi ma'ana zaman daɗi tare da Abul Fatai Sani Attijani, ɗanta kenan. Kuma baba shan Abul Fatai ba, in ka duba wannan hoto zaka ga ga 'ya'yanta yanda aka zauna da family gaba ɗaya, kana ganin akwai zamantakewa na kirki. Sha Abul Fatai kenan, malamin fa kenan fa. Ka duba irin ɗaukakan da Allah ya masa, wanda mamansa za ta yi alfahari da shi, ba ita kaɗai ba, hadda ma'aifinsa da kuma duk dangi gaba ɗaya. To wani Malam Nasir zai mana gargaɗi, wani in ya fara samun ɗan haske kaɗan a cikin rayuwarsa baya girmama iyayensa. Sha Fatai ya zama abun kwaikwayo da ita kuma addu'an da za a yi mata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana Shek.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Rasulun aminun.
Ya Maulana Shek.
Jagora Sarki Zaki, wannan rana ne da muke gabatar da ta'aziyyarmu zuwa ga dukkan al'umman musulmi, alal akhassi masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a dukkanin inda suke, min kafin ila kafin, na rashin ɗaya daga cikin wato iyayenmu, uwa jigo daga cikin wanda ta samar wa al'umma, ɗaya daga cikin malamai da yake umfanar da addinin musulunci, yake kira da ƙoƙarinsa dare da rana don kare martaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato ita ce Sayyida Zaliha Ummi, mahaifiyan Sheikh Abdul Fati Assani Attijani. A alal haƙiƙa, a wannan rana, rana ne wanda za mu ce muna magana cike da wato jimami, tare da kuma miƙa wannan ta'aziyya ga al'umman musulmi baki ɗaya. Muna kuma yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi. Dama mun san dukkanin wato wanda Allah ya halicce shi, Ubangiji ya yi masa lokaci, kuma in lokacin ya yi dole sai ya tafi. Kuma muna tare da kira ga al'umman musulmi baki ɗaya, ya kasance mana wannan ya zama mana wani aya ne na tunawa da lallai Ubangiji Maɗaukakin sarki shine mai kashewa, shine mai rayawa. Muna kuma yin addu'a na alkhairi a gare ta, irin yadda ta tsaya wajen gabatar da wannan tarbiyya da kuma tsayuwa da ta yi na wannan rayuwa da wannan zumunci. Ubangiji Maɗaukakin sarki Allah ya mata rahma, Allah ya sada ta da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika Sarki Zaki, a ta'aziyya da zan yi game da ita wato as-sayyida Ummi Zaliha, mahaifiya ga Sheikh Abdul Fati, Wato ta'aziyya ne kamar zan yi wa kaina ne. Domin zan iya ce maka ban san dai me zan faɗa ba game da wannan ta'aziyyar. Face dai kawai a musulunci ba laifi ba ne kai wa kanka ta'aziyya, ka ba wa kanka haƙuri, wannan ba laifi ba ne. Wannan kamar ta'allul ne nake wa rai da kuma dukkanin al'umma, ya zamo na ci albasa da bakinmu mu gabatar da wannan wasiya a wa ta'aziyya zuwa ga shi dan uwanmu Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani da familin gaba ɗaya, maulanmu Amirul Auliya'i a Sheikh Muhammad Al-Amin Bakin Kura da ke nan garin Bauchi. A da yawa 'yan uwa suna mika mana ta'aziyya, don hasali ma wasu ta'aziyyan su ni dan iya cewa na fi ma samun kira akan Sheikh Abdul Fatih. Da yawa yanda 'yan uwa suke duba zumuncin da muke tare, kasancewan ko da yaushe ana tare, ana gabatar da da'awa tare, ana rayuwa tare.
Allahu akbar.
To wannan lokaci ne wanda zan iya ce maka nakan ji a lokacin da duk aka tunatar min, to lokaci ne kamar ana ƙara fama min cikin wannan rashi da muka samu muka yi.
Allahu akbar.
A wannan lokaci kamar yadda na faɗa, za ka ga magana ina ta maimaitin abu ɗaya, amma duk saƙon abu ɗaya ne kawai, shine yanayi da ake ciki, wanda kuma musulunci bai haramta wa mutum an mai rasuwa ya ji wani yanayi na rashin jin daɗi ba. Amma ba muna baƙin ciki ko damuwa da irin yanayin da ta koma zuwa ga Allah ba, kasancewan sanin rayuwanta da muka yi, da sanin tarbiyyanta, da sanin yadda ta fito, da kuma abin da ita ma ta tarbiyyantar a kai, wanda ko da yaushe idan muka je muka same ta, Allah shine shaida, mukan same ta tana zaune tana karatun Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Bayan tana karatun Alƙur'ani, za mu same ta in ba karatun Qur'ani ba ne, tana da talbi a hannunta, tana zaune tana yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan babu mamaki in an ce maka an same ta wannan shine rayuwanta. Idan ka san wane ne Shehu Muhammad Al-Amin Bakin Kura, wanda shine kakan Shehu Abdul Fati Sani Attijani, kuma shine mahaifinta ita Sayyida Zulaikha, wanda mu muka ce mata Ummi. To mahaifinta Shehu Muhammad Al-Amin ba ɓoyayyen shaksiya ba ne a cikin addinin Musulunci, ba ɓoyayyen shaksiya ba ne balle a ce a cikin garin Bauchi. A'a, Shehu Aminu radiyallahu anhu sanannen malami ne wanda duniya ta san shi kuma ta san gudumawansa. Almajiransa sun fanɗara, wato sun watsu a doron ƙasa, tun daga abin da ya kama tun daga nan har zuwa ka tafi kaman in Najeriya ne ka je Lagos, ka gangara ka yi Katsina, kaga bango da bango kenan.
Sai.
Wanda ya ɗauko asalin tarihi ne daga tushe mai tsayin gaske. Kuma Shehu Aminu ya ba da gudumawa ilimi, wanda idan mun ɗauko tarihin Shehu Aminu radiyallahu anhu, wanda shine mahaifinta, Shehu Aminu shine babban malamin Alƙur'ani ne kuma malamin ilimi ne, wanda ana maganansa a fannin Alƙur'ani sai da yawa Alƙur'ani shan fari so 20. Idan an ce shan fari, ana nufin mutumin da zai zauna ya rubuta Alƙur'ani yana satu, ya yi sauka ba a kama shi ba, ya sake yin sauka ba a kama shi da kuskure ba, ya sake yin rubutu da kai na rubuta sauka ba a kama shi da kuskure ba, sai da ya yi so 20 a tsangayoyi daban-daban na Alƙur'ani. Tun a wannan lokacin aka mai tambari da cewa wato a Ƙur'ani ba magana ake kawai na gwani ba, a'a, Allah ya yadda ne ya hore, domin Ƙur'ani gagara ba dauni, amma a samu mutumin da ya mata shan fari so 21, to ba ƙaramin mutum ba ne a fannin ilimi, musamman na Alƙur'ani, wanda in al'umma sun bi sun san wane ne wannan a wannan fannin. To babansa shine Imam Dawa, wanda Imam Dawa ɗin nan babban malami ne, na daga cikin manyan malamai wanda aka ce wasu suna tunanin ma Imam Daura ne, amma wasu suna ce Imam Dawa, domin asalinsa Daura ne, don an haife shi a garin Daura ne, shi Shehu Aminu radiyallahu anhu. Sannan kuma shine dan Abdullahi, shi kuma Abdullahi din dan Iliyasu ne, shi malam Iliyasu nan kuma wato almajirin shi Usman bin Fodiyo ne radiyallahu anhu. Wanda su kuma asalinsu sun taho ne daga kabilan nan na kabilan Bakar.
Allahu akbar.
Kabilan Bakar kuma kabila ne wanda suke na Larabawa daga Misra.
Wannan tsason Shabul Fata kenan.
Wannan shine asalin tsatsan su. Shine asalin tsatsan shi Shehu Abul Fati ta hanyar kakansa Shehu Aminu radiyallahu anhu, mahaifin ita Sayyida Ummi Sayyida Zulaikha.
No wonder.
To wannan su ne wanda asalin, wato ana ga maka ba wai magana ne na yau ba. Da yawa dama ba za ka taɓa ganin addini yana tafiya haka kawai ba, za ka duba yana da asali.
Allahu akbar.
Shi yasa Wani zai ce meye dalilin mu dinga kawo wane dan wane, wane dan wane? In ba haka ba ne ba. Ai ko hadisi abin da yake kawo bincike, akan so a ji daga waye wannan hadisin. Sai a ce al-Imam al-Bukhari ya rawaita, shi kuma daga wa, daga wane, shi kuma daga wa, daga wane, har a je kan tabi'i, kan sahabi wanda zai dangana da manzon Allah. Ashe ba wai Allah bai yi abin haka kawai a banza ba. Qur'ani ya nuna cewa nasaba abu ne mai daraja, wanda har ya yi maganan wato ɗaya daga cikin jikoki ya samu albarkacin kakansa na bakwai. To ashe wannan ba laifi ba ne mu karanto wannan nasaba. Saka wannan asalin su shi wato Malam Iliyasu almajirin shi Usman bin Fodiyo ne, wanda su kuma asalin su wato daga kabila ne na Bakar, su kuma kabilan Bakar Larabawa ne a ƙasar Misra. Suka gangaro har suka shigo nan Najeriya, suka kuma zomo suka wato shiga cikin al'umma, suka ci gaba da karantar da addini da shauransu. To idan muka duba za mu ga cewa wannan tarihi ne da ta ɗauko asali tun daga kan Sheikh Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu. Tun kafin shi daga garin Misra, wanda su ne kakanninsa a yanda tarihi ya tabbatar. To amma shi Shehu Aminu radiyallahu anhu da muke hiransa, wanda shi ne mahaifin ita Sayyada Ummi, wacce ita ce kuma mahaifiyan Shu'aul Fati. To ita shi Shehu Aminu radiyallahu anhu an haife shi ne a garin Daura. Garin Daura da muka sani nan, garin Daura da ke Katsina. Sannan kuma an haife shi a hijira na 1100, kamar yanzu za mu iya cewa 1913. 1913. 1913, ma'ana ba hijira kenan nake so in kawo ba, ina so in kawo lissafin miladiya. 1913 aka haifi shi Shehu Aminu radiyallahu ta'ala anhu. To bayan ya girma ya yi karatu a wajen malamai daban-daban, domin ya yi karatu musamman a wajen mahaifinsa, wanda har ya haddace Alkur'ani a wajen babansa.
Alif da ɗari tara da alif da ɗari tara ko da
An haife shi jira 1913.
Alif
shine 1913.
Na'am.
1913 a miladiya kenan.
Na'am.
Wanda shi kansa ya faɗi hakan a cikin baitocin da ya rubuta wa kansa, yana yabo a cikin wani kasidansa wanda ana ce mishi Ilamiyatu Sheikh, wanda shi ya rubuta domin ya ba da amsa ma wani ɗaya daga cikin ɗalibansa, ana ce mishi Malam Idris. Ya zo yana tambayan shi akan shekarun haihuwansa, shine yake bayarwa da adadin shekarun da makamantansu. To idan muka duba shi Shehu Aminu radiyallahu anhu, an haife shi a wannan shekarar ne 1913. To da ya tashi kuma ya yi karatu a wajen malamai daban-daban. Ba kawai daga tashin shi shine kawai sai ya ji daɗin ya fara yin maganganu, a sai da ya je karatu a wajen malamai daban-daban. Na farko ya haddace Alƙur'ani. Bayan ya haddace Alƙur'ani hadda mai ƙarfin gaske, sannan kuma sai ya shiga yin riƙo da hanya na bayan Allah, domin a da ba zallan karatu ake yi ba, bayan karatu kuma akan koma ne a yi riko da hanyar bayan Allah wajen yin wurdai, yin zikirai da yin ibadu dai wanda suke karɓaɓɓu, wanda suka zo daga inganci daga Annabi sallama da kuma bayan Allah na gari wanda an jarraba shi kuma an samu alkhairinsa. To a nan ne Shehu Aminu radiyallahu anhu ya tashi ya yi karatu a wajen malamai daban-daban. Daga cikin malaman da ya karatu a hannunsu, ya yi karatu a wajen babansa. Babansa nan ɗaya daga cikin manyan malamai ne a garin Samira. Babansa ɗaya daga cikin manyan malamai ne a Daura kamar yadda muka faɗa. Sannan ya ɗauke shi ya kai shi ɗaya daga cikin manyan hafizai na garin Samira. Shine ɗaya daga cikin malamin nan wanda Shehu Aminu ya je yi karatu a wajen shi tun na ƙananun shekaru. To bayan nan ne a wajen shi ya koma karatu, yana yin karatun littafi. Sannan ya koma wajen gwani Malam Sa'idu, ya koma nan ma ya yi karatun Alkur'ani, ya ci gaba da haɗa da karatun littafi. Ya koma wajen Alhafiz Mu'azu. Bayan ya koma wajen Alhafiz Mu'azu, ya koma wajen gwani Zahrani. Bayan gwani Zahrani ya koma wajen gwani Rifa'i. Bayan gwani Rifa'i ya koma zuwa wajen gwani Alhafiz Watida, ya koma wajen Alhafiz Umar. Duk wayannan sa shi manyan malaman Shehu Aminu radiyallahu anhu, wanda shine kakan Shehu Alfati, wanda duk wannan hasken da ake gani daga gare shi ne aka ɗauko wannan hasken na ilimi. To bayan nan ne ya gangaro garin Bauchi. Shi Shehu Aminu kenan. Ya zo shi garin Bauchi, ya kafa makaranta a nan bakin Kura. Bakin Kura unguwa ne wanda an sani, wanda kuma ya gwanantar wajen karantar da al'umma Alkur'ani da ilimi na lugar Larabci da ilimi na addini na fiqhu da sauran ilimai. Wannan A wannan lokacin ne Shehu Aminu radiyallahu anhu ya zo ya zauna a nan garin Bauchi kuma ya ci gaba da karantar da addini. To alhamdulillah, Shehu Aminu radiyallahu anhu ya yi karatu a wajen wasu daga cikin malamai a garin Taraba, wanda akwai malamin da ake ce mishi Malam Abdullahi Abokilau. Kamar yadda tarihi ya tabbatar, ya yi karatu a wajen shi, wanda shine malamin da ya fara bashi ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Bayan nan kuma ya koma ya je ya yi tarbiyya a hannun Shehu Tijjani ‘'yan moto na Kano. Wanda kuma bayan Shehu Tijjani ‘'yan moto, Khalifa Sunusi na farko ya daga cikin wanda ya bashi ijaza na ɗariƙa mai ƙarfi. Sannan kuma ya yi izini tafiyarsa zuwa garin Senegal, ya je ziyarci Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ƙarshe har Shehu Ibrahim ya masa tambari da Amirul Auliya, wanda wannan Amirul Auliya yana nufin sarkin waliyai.
Shi Sheikh Amin.
Shi Shehu Aminu radiyallahu ta'ala anhu bakin kura. Saboda bayan wayannan abubuwan da ya samu a fannin wilaya da fannin malamai, domin kowa akan duba meye malamin sa ya faɗa masa, ya karbu da malaminka, kun rabu ne rabuwan wato tarko da bera, rabuwan baram-baram aka yi, rabuwan shaidanu, ko an yi rabuwa ne rabuwa mai kyau irin na bayan Allah da ake buƙata. To ya zauna da iyayensa ya rabu lafiya, malamansa lafiya, sannan kuma shehunansa ma ya zauna da su lafiya, kamar yadda wannan duk yana nan yana tabbaci a tarihin shi Shehu Aminu radiyallahu ta'ala anhu. To idan muka duba yan uwa, Shehu Aminu radiyallahu anhu, kamar yadda nace, ba boyayye ba ne, yana da iyalai wanda ya haifi yara sama da kusan 20 da wani abu, kuma mafiya yawancin su dukkanin su mahaddatan Alkur'ani ne. Musamman idan mun duba, akwai khalifansa na farko wanda Allah ya masa rasuwa, wanda shi ma khalifansa na farkon akwai ƴaƴayensa mahaddata Alkur'ani, makaranta ilimi da makamantansu. Akwai khalifansa na biyu a yanzu, shine khalifa Malam Salisu Baballau, wanda shi ma ɗaya daga cikin malamai ne, khalifa ne a yanzu, kuma makarancin Alkur'ani ne, masanin ilimai ne. Bayan shi akwai Gwani Malam Ibrahim, shi ma malami ne, masanin Alkur'ani ne, kuma ya san kira'o'i na Alkur'ani, wanda ya je shi har su garin Makka ya karanci wa'innan karatukan da shauransu. To akwai su burjik wanda dukkaninsu malamai ne, wanda inda a dinga zakulowa da a ce wane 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 ne a ƴaƴayensa, za mu ɗebo su da yawa. To amma abin da zai baka mamaki, sarki, ita sai da Zulaikha mahaifiyar su Shalfati ita ce babba a 'ya'yansa mata.
Allahu akbar.
Ya yi ta haihuwan yara mata, amma duka suna mutuwa. Yana haihuwa suna mutuwa. To ka san malamai akwai imani da tsoron Allah da kuma roƙon Ubangiji Allah yadda da su. Sai ya ce to yanzu kan yana roƙon Ubangiji, idan Allah ya bashi ya mace, Allah ya bar masa.
Allahu akbar.
Tun lokacin ba a haife ta ba. Ya ce in Allah yadda za a haifa, Allah zai bar mini. To a wannan lokacin yake faɗin wannan abun. Ana ganin abun kamar wasa, da aka zo kuma sai aka haifi ya mace. Sai mahaifiyarta take ta tsoron cewa to da in ta haifi aya mata rasuwa suke yi. Sai ta wannan kan in Allah da Allah zai bar mini. Ya ce na yi ru'ya da ita da alkhairin da na gani a tattare da ita, gashi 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 gashi. To ita ce babban yarsa mace. Kuma tun daga nan, tun daga kanta sai Allah ya fara barin matan suka zauna. Kuma har ta tashi da irin wannan sirri, wanda kuma gashi irin alkhairin da ta samar, wanda wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. To wannan ita ce wato Sayyida Zulaikha. Ƴaƴan da ya haifa suna da yawa kamar yadda na gaya maka, akwai mata akwai maza, kuma mafiya yawancin su malamai ne. Mafiya yawancin su kuma mahaddatan Alkur'ani ne, makaranta ilimin addini ne. Kuma yana daga cikin wani tsari na shi Shehu Aminu radiyallahu anhu, a sanin mu da shi, da yawa ya fi yin larabci a gidansa.
Oho, na'am.
Gidansa kusan da yawa ko mutum bai karatu ba ga yana yin larabci. Sai da shi da yawa ya fi yana yawan magana da larabci fiye da kowane yare.
Na'am, na'am, na'am.
Domin bayan karatun Alkur'ani, to da yawa in dai kana magana da shi, to lallai da ka ga cewa larabcinka ya nuna, saboda da yawa shi ya fi magana da larabci.
Wato cewa da ake wa shawar mata yana yawan alfahari da larabci larabci, wato asalin inda ya samo shi kenan.
A kakansa Aisha Aminu radiyallahu anhu sananne ne a wannan fannin.
Okay.
Sananne ne a wannan fannin. Shi yasa kamar da maka ya da yara da yawa.
Akwai kaman shi, akwai Shehu Muhammad Al-Hadi, shi ma Allah ya masa rasuwa. Shi kaninta ne, bai jima da rasuwa ba. Ya daga cikin wayin da idan ya zauna tahajjud din da ake yi ɗin nan, a yanda yake karanta Alqur'ani minti 45 ya gama shi.
Ye?
Tahajjud da ake yi, wanda ga wani wajen ayi awa 2, awa 3, amma in ya tsaya kawai, in ya fara karanta Alqur'ani, kafin ka ankara kawai dai ka je an tafi, saboda baya bata. Kawai in yana karanta Alqur'ani da ka ji Allah ya hore masa shi a harshen sa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Akwai gwani Malam Muktar, wanda shi har yanzu yana nan. Kuma shi ne kusan mai ba da darasu yanzu. Shi yake zaunawa yake ba da darasu, wanda yana daga cikin wanda aka musu shaida da sanin Alkur'ani. In dai ya saka alƙalami akan allanka shikenan. Zai wahala kuma ka kai wani waje a ce maka ga wani sabon gyara a kai, sai da yanda Allah ya bashi fahimtar Alkur'ani. To suna nan daban-daban. Akwai a cikinsu akwai matasa ma daban-daban. Akwai mata irin su sai da Fatima, sai da Baraka, sai da Jamila, sai da Maryam da shauransu. Akwai su Saidi Muhammad Tahir, wanda shi ma ɗansa ne. Sannan akwai irin su Saidi Muhammad Al-Miftah, akwai Saidi Muhammad Fatih, akwai Saidi Muhammad Al-Khalifa Sanusi, shi ma Allah ya masa rasuwa, shi ma malami ne. Allah ya masa rasuwa. To suna nan da dama wanda sun zauna sun yi karatu, kuma albarkacin dai wannan shi Shehu Aminu radiyallahu ta'ala anhu ne. Shehu Aminu radiyallahu anhu wanda shine mahaifinta, abin da ya sa muka kawo hiransa shine da yawa baka sanin abu sai ka san asalinsa.
Haka yake.
Da yawa in baka san asalin abu ba za ka yi kai ta jayayya. Shi yasa yana daga cikin alherin da Allah ya masa, yana da yawan almajirai kuma yana da intajat na adabin larabci. Dan daga ciki za ka ga yana da yawan yabo da kirari ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Akwai kasidarsa da yawa manzo Allah ta iya. Wannan kasidar ayan Alqur'ani ne, dan ka san ƙarfin alakansa da Alqur'ani. Yanda ya waƙe kasidar, ka ce Qur'ani kake karanta, kai ka ce suratul Nur kake karantawa. Yana maganan hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da irin kullin gwaninta da Allah ya wa manzon Allah da haske. Da ka je na faɗi tabaraka rabbun amma na bi ata'ihi lana bi rasulillahi khairul bariyati wa qad daraba Allahu al-misala li nurihi idafatahu fi tis samawati hikmati bihi Ibnu Abbas rawatir riwayati ka'abin anhu awthaqu urwati kamishkati wal misbahi fihi fatilatin wa misbahi aidan kana fi tizujajati كأن الزجاجة كوكب مثله دري ويوقد هذا النور من زيت شجرة مباركة زيتونة في الأسالة كشرقية قل لا فليست بقربتي يكاد لها زيت يضيء ولو ولم تمسسه نار نوره كالمنيرة فيهدي به ربي لذا النور من يشاء يدل بدد من يشاء بحكمته وقد ضرب الأمثال للناس ربنا عليما بكل شيء أو سكن لحظتي ورجعنا إلى المشكاة فكا لأقدة بما شاءه الله العليم بفكرته فمشكاته معنا وصدر محمد كذلك قلب منه مثل الزجاجة. Wannan yana karanta ka ce kawai ayan nan ne Allahu nuru samawati wal ardi masalu nuri ka mishkatin fiha misbah al misbah fi zujaja azujajati kana kawkabun dirri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu narun nurun ala nur. Da ya zo ka fa walau lam tamsashu narun din ne da ya iktibasin ta, sai yake cewa wai yakadu laha zaitun yudi'u walau walam tamsasu narun tamassasu narun nuruhu kal munirati. Ka duba wani irin iktibasi da yake na Alqur'ani. Ka duba irin yadda ake gwaninta na ilimi. Ya ɗauko shi a cikin yadda zai wato ka maka mishkat annabawiyya annurul muhammadi, yanda ake zira shi a cikin yabo. Sai da irin ƙarfinsa da Alqur'ani. Wai ina maka ishara da irin yanda na farko da ka fahimci ƙarfinsa a Alqur'ani, da yanda yake wato zance hatta waƙan ma bai fita daga ɗakin Alqur'ani ba. Sannan na biyu kuma ƙarfinsa da gwanintar larabci, yadda ake saka abun ba a cire wani ma'ana na Alqur'ani aka ɓata shi ba. Na uku kuma ka duba ƙarfin ƙaunarsa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To irin wayannan suna nan daban-daban intajat nasa. Haka in ka zo kaman fannin adabiyya, yanda yake Madhu shuyukh ulama, kamar irin inda yayi madhul kibar na shehunai a ciki. Misali in muka ɗauko lamiyarsa wanda yayi yana wato kirari ga Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda wannan in ka ɗauko ta a fannin larabci ya isa ka san wane ne Maulan Shehu Aminu Amirul Auliya radiyallahu anhu, wanda yana faɗin madhili barhama ishraqun wa tabjilu, kazaka hamdun wa tasbihun wa tahlilu, ma za aqulu bihi ma za aqulu lahu, in qultu hamdan wa shukran wa huwa tahsilu, ma za aqulu bihi illa sukutu faqat, innal haqiqata fawqa al-aqli ma'qulu, in qultu barhama sirrillahi za sharafin haza huwa al-haqq innal haqqa maqbulu, in kuntu barhama kanzallahi za madad la shakka fihi wa la mainun wa taswilu, in qultu barhama shamsul haqqi nuru hudan wala dira'a wa kullu alqawli taqlilu, in qultu barhama nurullahi bahru nadan haza huwa sidqu inna sirka mahsulu. Ya dinga yi wannan yana mata kasida da suna wato wai a wai yana ce masa barhamu sirrullahi. Wannan wani kasida ne da ya rubuta shi, wanda wato abin da zaka ji a ciki shine ka gane cewa abu ne ba an ɗauke ta akan titi ba, akwai jagoranci da yanda aka ciro ta. Dama abin da yake bambanta ilimi mai albarka da ilimi wanda yake mara albarka shine shi ilimi mai albarka duk yanda ka bibiya zai mai da kai yanda aka ɗauko shi. Amma ilimi mara albarka dama mutum ya tsince ta akan layi ne, ya ɗauke ta a hanya kuma ya bata a haka. To wannan ilimin ba za ta albarka ba. Ka kula girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yanda Allah ya daraja shi, ya kambama shi, yana gaya mana Qur'ani wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alimin. Allah ya ce Qur'anin nan direct daga ni kake karɓa ki ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai gashi kuma ya turo Jibrilu ya ce ya lakkana wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma manzon Allah yana bi da sauri. Allah ya ce ala tuharrik bihi lisanika lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. A kawai saurara ya Rasulullahi, da riƙe shi da haddace shi wannan ba naka ba ne, namu ne.
Allahu akbar.
Ka ji karatun da za a biya wa annabi, amma mai rikewa Allah ne.
Na'am.
Ai annabi na da girma wajen Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma ka duba irin tsarin yanda abin ya taho. To Shehu Aminu radiyallahu anhu yana da almajirai da muridai waje daban-daban, kuma musamman wanda suka san tarihinsa, akhlaqu nasa akhlaq ne wanda suke masu ban tsoro. Domin na farko mutum ne wanda an masa shaida da babu duniya ba ta gabansa. Duk wani abin da ka sani in dai duniya ne ba ta gabansa.
Sosai.
Da a iya cewa an kawo wa Shehu Aminu radiyallahu anhu tun a wannan lokacin trailer, amma ba zai fita ba, zai ce aje a raba.
Allahu akbar.
Ba zai fita ba, ba zai gani ba, zai ce aje a raba. Haka za a dinga bi unguwansu. Wannan duk kowa ya sani, ba labari ba ne ɓoye, kowa ya sani da munkiri da masoyi. Kuma abin da zai baka mamaki, wata rana daga cikin abin da ake ba da labarin shi wanda ya tabbata, akwai wanda ya zo ya roƙa wani adadi a wajen shi Amir radiyallahu anhu. Sai ya tura gida, sai ya ce a duba meye ne abinci a wajen. Sai aka ce babu abin da ya rage sai kwano 10. Sai ya ce to a je a auna masa kwano 10 a bashi. Sai iyalin suka ce to kwano 10 da ya rage. Ya ce a je a auna a bayar. Sai iyali kuma ka san mata su abin da suke gani, yanzu idan an bashi yanzu kuma ya yara za su dawo su ci, me yara za su dawo su ci.
Na'am.
Da aka je awo sai mai abinci sai bata auna kwano 10 ba. Sai aka bayar, aka kai wa mai bara, mai bara ya tafi. Yana wajen ana karatu, kawai sai ga wani ya zo an kawo buhu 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 na shinkafa an zo an zuba.
Allahu akbar.
Aka ce ai an kawo buhu buhu 8 ne, ya ce buhu 10 da aka kawo. Aka ce Ya ce buhu 10 za a kawo.
goma za a kawo.
Aka ce ai buhu 8 aka kawo. Ya ce a je a tambayi masu awon nan ɗazu, wai mai baran nan nawa aka bashi ne? Aka ce eh to gaskiya mai baran nan fa ba a cika mai buhu mudu 8 aka bashi. Ya ce ni na san Allah idan kai masa zai ninka maka.
Manya.
Ya ce ni ba daga Ubangiji aka samu tawaya ba, daga ku aka samu.
Allahu akbar.
Ka duba ƙarfin imani da ƙarfin wilaya da ƙarfin yaƙini. Ya ce lalle yanda aka kawo haka aka bayar, yayi addu'a.
Allahu akbar.
Wannan ya nuna maka wani irin karama ne na bayan Allah, wanda ya kasance a gefen gidan Shehu radiyallahu anhu Aminu Akwai wayanda suka zo suka gina masallaci wanda ana cutar da shi. Da a hau a zage shi, a ci mutuncinsa, a ce kaza, a ce kaza. Amma aka ce shi Aminu zai kuka, sai ya shiru ya ce ku zo ku ci gaba da karanta mana Alkur'ani. Da a zo a karanta masa Alkur'ani sai ya ce to alhamdulillah. Wani lokaci ce a zo a yi ta zikiri.
Allah.
Wanda zaka ga hadda bidiyon sa, za a zo na yi ta zikiri, a yi ta zikiri.
Mm.
In an gama zikiri sai ya ce to alhamdulillah, mu wannan muka iya, su kuma sai abin da suka iya. Idan kun ji suna yin zagi, ku zo ku yi mana zikiri.
Akbar.
A haka ya rayu. Shi yasa lokacin da ya bar duniya, su da kansu suka ce yau ranan da sun sa da ai taro, suka ce ba taro.
Mm.
Saboda irin abin da ya yi mana. Wani lokaci da su zo ana irin yanda da a ce a ba da taimako, a ba da gudumawa, sai ce shi ma gana shi a kai musu. Gana shi a kai musu. Wanda wannan makarimul akhlaqi ne da irin ɗabi'u na karamci da girma, wanda idan muka ce za mu yi ta lissafin su, za mu kare lokacinmu akan labarin Shehu Aminu radiyallahu anhu.
Mm. To, masha Allah. To, Maulana, eh, na'am.
Shi yasa na'am.
Okay, na ga kaman ka saya kan Sheikh Aminu. Inda eh
Eh, abin da yasa na kawo duka wato in an ce maka hazal shibl min zakal asad, hazal shibl min zakal asad, ana magana ne in aka ce maka wato kaga kuikuyan zaki ne, sai aka ce maka ga babban zakin, to kar ka yi mamaki duk abin da ya zamo to daga wannan hasken aka ɗauko shi.
mm. Wannan haka yake.
To wannan shi Amir radiyallahu anhu ya mata shaida mai girman gaske, wanda ita sayyada Ummi irin alkhairin da ta haifar a gidanta akwai malamai gagga gagga wanda suka tashi suka yi karatu ta hanyanta.
Mm.
Musamman kuma alhamdulillah shi Amir radiyallahu anhu ya aura mata almajirinsa wanda shine Shehu Malam Sani Almudarris, wanda shine mahaifin Shehu Alfati.
Na'am.
Asalinsa almajirin Shehu Abul Fati ne radiyallahu anhu.
Eh, nawa, na'am.
Shehu Abul Fati Maiduguri.
Maiduguri, na'am. Eh, asalin,
Eh, asalinsa.
na'am.
Sannan kuma ya zauna a gidan Shehu Alfati, ya karanta a gidan Shehu Alfati, wanda da yawa 'ya'yan Shehu Alfati da yawa manya-manya daga cikinsu sun yi karatu a hannunsa. Shi baban su Shehu Alfati din.
Mm.
Saka sai ya zamto shi kan Shehu Alfati da kaji an sa sunan, an sa masa sunan ne dan sunan shehin mahaifinsu shi Abul Fati, asali Abul Fati na Maiduguri.
Takwara. Okay, na'am, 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 na'am. Na'am.
To kuma da aka sa masa sunan, a Shehu Alfati wata rana ya zo, sai shi baban su Mal Alfati namu sai ya ɗauke shi sai ya kai shi.
Mm. Eh,
Yana gaban Shehu Aminu sai yake cewa a'a, ya ce wannan mai sunanka ne, shi ma sunansa Abul Fati ne.
eh,
Sai ya kama hannunsa sai yake ce ka masa addu'a. Sai ya ce idan kai karatu zan baka sunana.
na'am.
Shehu Alfati ne Maiduguri. Yake kira Mal Alfati.
Eh, ya gaya, eh, na'am.
Ya ce in kai karatu zan baka suna. Lokacin na yaro.
Eh, na'am.
Lokacin yana yaro.
Eh,
To amma alhamdulillah in ka duba za ka gani tarbiyyanta ne. Akwai wan Malam Alfati malam ƙarami, malami ne shi ma wanda kuma gwani ne a fannin ilimi, musamman a fannin larabci.
mm.
Kuma yana da rubuce-rubuce shi ma a fannin larabci, kuma shi ma ɗanta ne, shi ne ma gaba da Malam Alfati wannan. To tana da yara wanda za ka iya cewa akwai maza huɗu, mata guda biyu, wanda dukansu ‘ya'yanta ne da jikoki da ta bari.
Na'am. Na'am.
To amma wanda alhamdulillahi da yawa aka san sa bai ɓuya ba shine Shehu Abul Fati, wanda ko shi kaɗai ta haifa to alheri ya game. Domin babu wani irin ƙoƙarin da bayi wajen ba da kariya ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
Ya haƙura, ya ɗauki dukkanin zagi, duk mai zagi ya yadda ya zage shi, amma a bar janibin Annabi Muhammadu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ya yadda ka zage shi a bar janibin waliyan Allah, a bar janibin taɓa iyalan Annabi, a bar janibin taɓa sahabban Annabi. Ya yadda kai waliyan Allah ma ya ba da mutuncin iyayensa da kansa a bar janibinsu.
Haka yake.
Wanda abin da zai baka mamaki, kamar yadda na gaya maka sarki, ta tashi ne bata san wani abu ba sai ibada, sai karatu alkur'ani.
Na'am shek.
Daga ibadan nan sai karatu alkur'ani. Kuma wannan ina gaya maka ni shaida ne, sai da duk wani tafiyan da za mu yi mu al'adar mu, mukan je gaban iyayenmu su mana addu'a.
Mm.
Tunda mu mutane masu yawan tafiye-tafiye, kuma mu duk wani buƙata ta damuwa ta dame mu, mukan koma wajen su mu same su mu ce su mana addu'a. Sai da mun tashi ne a irin gidajen mu babu wani abin da ake face karantarwa da karatu. To da yawan lokaci idan za mu je, ko za mu tafi mu bi da sassafe, ko mun dawo mu dawo da daddare, billahi alazim ina mai gaya maka wannan abun ba da aka je ka samu tana zaune ne da calbinta a hannunta tana ibada.
Akbar Allah.
In kuma da safe ne zaka same tana karanta alqur'ani, haka da yamma zaka same tana karanta alqur'ani. Wani lokaci haka za mu tafi dukan mu uku, ga ni ga Sheikh Junaidu ga Sheikh Shawal Fati, haka za mu je mu shiga har gida. Haka zaka je ka same ta.
Allah. Allah jikanta da gafara. Amma shayi
To wannan na'am na'am.
muna son a guji da na sani. Bi ma'ana gudun da na sani da nake nufi
Na'am.
shine farko mu fara ta kan iyaye, kan ƴaƴa. Kaga ta kan iyaye, yawancin iyaye da yawa ba sa sakar wa ƴaƴansu shi, suna ganin cewa wannan in na sake masa da yawa zai rena ni ko kuma zai kawo rashin kunya gobe. Zo kan ƴaƴa. Shai iya wani karatu zaka kawo ka duba, in ka duba hotonta, wannan hotonta da ƴaƴanta da jika ne kana gani a kan kafanta, ƴaƴanta na kusa da, in zaka duba ba ka ga gefen Malam Abdul Fatai kamar yana zaune ma kan kafanta ne. In ka duba to kamar kanta ta kama shi ta rungume shi. Ba yawanci ba dukkan su ke sakewa wa ƴaƴansu irin haka ba.
Gaskiya wannan abun lura ne sosai, musamman game da irin wannan zamanin.
Na'am. Na'am.
Saboda da yawa wasu abubuwa kamar yadda ni na yi dirasar rayuwar Hausa ya kawo tsanani wa al'umma da yawa fiye da addinin ma. Tsananin rayuwar Hausa, al'adunmu na Hausa yana da tsanani sosai sosai. Yanzu misali in da ka auna ka ga Larabawa, da ka ga ɗa zai iya rungumar mahaifiyarsa.
Good.
Amma mu a nan ƙasan Hausa, aka ga wani ya rungumi mahaifiyarsa za a ce wannan ɗan iska ne.
Eh. Dan iska sosai sosai.
Eh, ɗan iska za a ce masa. Sai dai ka ga Yarbawa suna yi.
Sosai.
Balle a gani uba yana sumbantan ƴarsa. Wanda kaga a al'ada na Larabawa, za ka gani hatta a hadisi, za ka ji Sayyidina Rasulullah sallama yakan sumbanci Sayyidatuna Fadima alaihi salam.
Eh. Very good. Very good.
Amma mu a al'adan mu nan, wannan ana ɗaukan shi ne a matsayin wani abu ne wanda za ka ga kamar wai ana ganin ba daidai ba ne ba.
Na'am. To amma shi
To idan har ya zanto da irin wannan al'adan da haka yake, ana irin ana samun nasara.
eh.
To yanzu zamani ya zo da in baka jawo yaran kusa ba, da su je wani ya ja su kusa, shi kuma mugu ne.
Sosai. Na'am.
To ita gaskiya a iya tarihinta ba wai iyayenta ba ne za ka ganta da su haka.
Eh, amma shayi kai wani magana ina so ka sake maimaita wannan magana.
Na'am.
Uba kaman kan da yawancin yara ba su samun flexible tsakaninsu da iyaye. Wato al'ada ne na Larabawa, saboda ka kawo maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Al'ada ne na Hausa.
al'ada. Uba ya rungume ɗan shi ko kuma ya shai wani uban ma wallahi bai yarda ma ya ba ɗan shi hannu haka su yi gaisuwa, bai yi.
Eh, ka san mu al'adan mu na Hausawa.
Wani wani irin soyayya, wani irin bond yake kawowa tsakani, domin wasu iyayen wani wala Allah bai makaranta shi yana ganin kan ba shi sai yana ganin ba daidai ba ne. To amma ka ba haramun ba ne ma uba ya sumbanci kan ƴar ma mace da sauransu yana na wannan magana na fi so ka emphasize a kai sosai.
Wani ba haramun ba ne, ba haramun ba ne sarki. Ai sarki abin da zai baka mamaki.
Na'am.
A nan ƙasan Hausa fa za a iya mokin ɗinka da mahaifiyar mutum da mahaifiyarsa.
Eh.
Za a iya saka a ce wai ga wani kawai a gan shi da mahaifiyarsa ma sai ya zama masa aibi.
Ah, an ganka da mahaifiya kawai zama problem.
Mutum da matansa ma zai zama masa aibi.
A wannan na gani a kaina, wannan ni ma na gani.
To kai ma an yi.
A na gani sosai ba.
Kaga irin wannan tunani ne irin na Hausawa wanda yana da kyau su canza shi.
Alhamdulillah.
Akwai abin da al'ada musulunci bai zo ya canza al'adan ku ya sa muku al'adar Larabawa ba.
Na'am.
Amma kuma idan abu bai zama aibi ba ko haramun, to wannan abu ne wanda bai kamata kuma ya zama kuma kun tsananta wa kanku ba. Shi musulunci sauƙi ne.
Addini sauƙi ne. Addini sauƙi ne. Kuma irin wannan tsarin ko da ana yin sa a da, to yanzu zamani da ya canza, to dole a canza. Dole a canza shi.
Amma shai mun san a hankali ma, ko ba ma Larabawa da kai magana ko a Turawa, kamar uba ya zauna da ɗan shi ko ƴar shi kawai, ba ma wani ba, ba ma karatu kawai, suna shawara, suna fira, suna dariya, mun san yana kawo soyayya, yana kawo bond tsakanin uba da ko kuma mahaifiya da ɗanta ko kuma da yaranta. Mun san yana kawo wani bond. To na san a zamanin akwai wanda ya taɓa gaya mini Hausawa, wai ya kai ɗan shi namiji in ya kai wani sa'in wani lokaci bai yadda ma yana shiga ɗakin ma'aifiyan shi. Uban bai yadda ɗan shi na shiga ɗakin mahaifiyan shi, wai ya girma da sauransu. Na baba. To in ka muna magana mu duba a bi ma'ana a humanity cewa kaman yana kawo bond, yana kawo soyayya. To a addinance in uba yana yi wa ɗan shi haka ko ƴar shi haka, tunda ka ce manzo Allah yayi, akwai lada a ciki kaman kanda mutane ke kore suke aibata shi ana ganin a'a ba daidai ba ne. Shin in na yi wa ɗana ko na yi wa matana ko na yi ma ɗana ko ƴata, banda ma soyayyan da yake haɗawa, akwai lada a ciki?
Eh to ka san duk abin da mutum zai yi koyi da annabi ya da lada ko menene.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk abin da za ka yi koyi da manzan Allah ko menene a sarki, ko menene in dai da annabi kai koyi kana da lada.
Na'am.
Ko menene. Sai dai abu ɗaya ne, shi illan al'ada yana haifar da tunani ne.
Okay.
Yana haifar da tunani. Mu yanzu duk mutumin da zai shakin da ‘yar uwarsa ko ‘yarsa, amma ya zama wajen shakin ɗin yana iya jin ya taɓa wani abu daban wanda zai ba shi reaction, wannan haramun ne. Ka fahimce ni ko sarki?
Shin da samu wanda zai checking da yarsa na mace
A ana yi, a gashi kana ganin wasu na yin ciki mai 'ya'yansu ba?
a cikin shi.
Suna nan gashi nan kana gani.
Wannan dan iska ne shi.
Akwai to dole ana buƙatar sai an gyara mutane, sai an yi brushing ɗin kwakwalwar mutanenmu. Ai musu brushing.
Na'am.
Ai brushing ɗin tunaninsu da kwakwalwansu. Yanzu ko kadiyan da ake na maganan hadisi akan fitsari a tsaye sarki.
Na'am.
Wannan kadiyan da ake magana hadisin fitsari tsaye.
Eh.
Wanda yake cikin Sahih Bukhari.
Na'am.
Ka san cewa wannan hadisin a wajen musulmai Hausawa zai fi zama shine zai zamo babban illa. Bature ba zai zo na tattauna wannan hadisin ba.
A wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
A al'adar malam Bahaushe, idan ka ji an ce maka wane mai fitsari a tsaye, ba fa ana nufin kana fitsari, ana nufin arne ne wane. Kawai shi ne. Mu idan aka ce ai mai fitsari a tsaye, ana nufin arne ne. Arne shine a ce masa mai fitsari a tsaye. Akwai shugaban kasan da da wannan kalma aka kada shi, baran manta ba, a Najeriya dai ne mai tazarci.
Na'am.
Mai fitsari a tsaye da shi ake faɗa, mai fitsari a tsaye. To kaga ma'ana al'ada, musulunci na kula da al'ada. Wannan kalman a wajen ku me take nufi?
Arne.
Idan kalman tana da aibu, to ba a son a sake ta ga janabin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai in an brushin ɗin kwakwalwar mutane sun daina ganin wannan aibin, to ba laifi sai a da iya amfani da ita.
Oh, okay. Na'am, na'am, na'am.
Kamar yadda yanzu idan ka kula, Yahudawa idan sun zo suna ga manzon Allah wani magana ai, ra'ina, ra'ina, ra'ina.
Eh.
Amma sai zama ra'ina ɗin tana da harshen damo, wanda tana iya ɗaukan wani mummunan kalma a yaransu, ko kuma tana ɗaukan wani mummunan kalma wanda ita suke nufi. Sai Allah ya ce, la taqulu ra'ina wa qulu zurna, daga yau na hana a faɗe ta. Ko da tana da ma'ana ɗin na hana. Saboda me yasa? Tana tafiya da wani mindset.
Na'am.
To abin da ake tunani shine kadiyar nan da ake ta kawo na maganar fitsari tsaye da shauransu, sarki zaki. Abin da yasa kaga ake ɗaukan abin da zafi, masu faɗin na farko suna ɓata hadisin, ba ka hadisin ya zo ba. Hadisin bai zo ya ce ma'aiki mai fitsari a billahi, bai faɗi wannan maganan ba. Idan ka ce mai fitsari a tsaye ana nufin sifa ne lazima wanda baya bari, ma'ana kaman aikinsa shine a tsaye yake fitsari, wannan ƙarya ne. Shi sa sai tuna Aisha take cewa duk wanda ya ce muku manzon Allah yana fitsari a tsaye ya muku ƙarya, in ji sai tuna Aisha.
Duk wanda ya gaya muku ya faɗi haka, ta ce ya muku ƙarya. Amma sahabin da ya tashi rawaitowa hadisin na a cikin Bukhari, ya ba da labari ne wanda za a iya ɗaukar shi ma matsayin mu'jiza ne ma na annabi. Ya ce manzo Allah sallama ya zo shi su ba tsata qaumin fa bala qa'iman, ya zo shi kamar a ce rumfan mutane ne, amma waje ne wanda kamar bai yi daidai da tsuguno a wajen ba. Ma'aiki sai fitsari a tsaye a ruwayar. To ruwayar nan ita ɗaya ne tak aka rawaito cewa ma'aiki ya fitsari a tsaye.
Na'am.
To amma sai kai ka ɗauko ka ce sifa ne ma nashi, ke ma ya zama ma kaman wani ma sunna ne nashi, wanda a ka'ida wannan malamai za su ɗauke shi a matsayin halattawa annabi yayi, ba sifarsa ba ce, amma ya halatta ne. Tunda yanzu dukkanin gidajen, dukkanin wajajen hawa jiragen sama, ni dai in naje ba ni ganin wajen fitsari a tsugune, sai dai a tsaye.
Eh. Haka yake.
Manyan hotels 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 sai dai ka gani a tsaye. Manyan wajen yin mitin na duniya gaba ɗaya a tsaye ne.
Sosai. Mm.
Ko ina an ka je ga a tsaye ne.
Mm.
To da a ce shugaba bai halatta ba, da sai ya zama bakon abu.
Na'am.
To wannan kaga in an ɗauke shi a fikihunsa mai kyau kenan. Amma idan mutum ya ɗauke shi a matsayin sifa ya jingira annabi ya ce sifansa ne lazima da sifa irin wannan, wannan kaga ba daidai ba ne a ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da yawa urfi yare, yawa yawa yare shine yare, yare yana tasiri.
Wato yana da mindset wata.
Shi yasa a wajen malamai idan da a yi hukunci abin da ya shafi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan ɗauko abin da ya shafi yaren mutane. To sarki, idan muka dawo cikin topic ɗinmu, ita a da yawa an mata shaida, ba sai ‘ya'yanta ba ne kawai take runguman su yanda kaga ta yi wasu sha'al fati, ba sai ‘ya'yanta ba ne ba,
Mm. All right, good. Okay, na'am.
ba sai ‘ya'yanta ba ne ba.
Mm. Mm. Mm.
Wanda idan da ka zo ka a gidanta akwai wayanda ba ‘ya'yanta ba ne, amma ba za ka gane ba,
Allahu akbar.
ba za ka gane ba.
Mm.
A cikin wannan hoton ma akwai jikokinta.
Wannan wayannan ko?
Kuma ba kowa ba ne, eh, amma ba kowa ba ne zai gane wannan jikanta ne.
Eh.
Yanda zaka ga tana umurtar su, tana musu umarni da hani kamar da 'ya'yan duka haka take. Kuma haka in ka shiga hatta gidan Shehu Amir radiyallahu anhu, idan wani abu ya zo na sirkai ne na menene, to za ka da yawa da a kawo abin a gare ta, kuma za ka ga ta yi solving ɗin shi cikin dan kowa da kai.
Allahu akbar. Mm.
Ɗazun ma wanda ya ɗauke ni ya kai ni can karɓan wajen ta'aziyya da karɓan gaisuwa, wanda ya ɗauke ni ma ya kai ni, shi ma ɗaya ne daga cikin wanda ya so ya zama su da ke ɗalibina ne, ko in ce ma abokina, tunda bayan muna tare kuma ya zama abokina.
Eh.
Amma ta sai da ya zamto yana ban labari, to da tun a lokacin na sani ya samu ɗan tangarɗa a nema da shauransu, amma kullum kawai labarin ta kawai yake, sai yanda za ta zaunar da kai ta fahimtar da kai kaza kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne. Wanda dukkanin misali in mun je har goro za ta ɗauko, ga goro nan da ku ce kaza da kaza da kaza, za ka ga wannan rayuwar.
Ina ababen da ke bani mamaki, ka gane akwai wasu ababa da yawa da na farga kan shi shawara da kansa. In muka yi wani shawara very important duka, in ya dawo washe gari zai ba da labari ko ya ce, ah, ai na yi fi, she ce min ai ya yi fira da maman shi ma ta ce kaza, ya yi fira da maman shi ta ce kaza, maman shi ta ce eh a yi abu haka, eh maman shi ta ce eh hakan da za a yi daidai ne. Wato kana ganin cewa kamar maganar ne da ka faɗa cewa bondinta da yaranta ko kuma bondinta da wanda ma suka zama ba 'ya'yan cikin da ma amma yaranta ne, bi ma'ana bond ƙarfi kamar uwa ne mai sake wa kowa a yi shi.
Wannan ta samo asali ne kasancewan wato ta tashi a babban gida ne.
Okay.
Na farko kenan. Kuma na biyu, a babban gidan ita ce babba.
Mm.
Saka tun asalinta da shugabanci ta tashi.
Eto, amma kaga shi yayi bambanci da wasu iyaye masu masa gimtse huska wa 'ya'yansu, ba su sake wa 'ya'yansu. Shi kaga in bai da
Da yawa da yawa sukan rasa wannan, wato babu wannan background na shugabancin.
na'am.
Babu wannan background na shugabancin.
Mm.
Tunda misali yanzu ita kaga abu na farko kamar da ga maka, a ƴaƴan Shu'amini ita ce babba.
Mm.
Ita ce babba a mata.
Na'am.
Akwai maza, misali khalifa na yanzu, akwai Malam Ibrahim wanda ke biye masa.
Eh.
To amma a dukkanin ƴaƴan da Shu'amini ya haifa mata, ita ce babba.
Allahu akbar.
Kuma sai ya zamto duk wani abu na zumunci Idan dai ya shafi cikin gida da wani abu, a hannunta yake. To Allah ya mata ruhin shugabanci tun tuntuni, tun tasowanta, kamar yadda zaka ji labarin a bakin su khalifan suna ba da labari. Wanda mutane da dama wanda inda wato na shirya ba abin ma sosai, kasance wanda abu ne kawai mu ba da haƙƙin ta'aziyya ne, da abu ne ya kamata a ce mun yi shi bidikka, in ɗauko wane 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 wane, dukkanin wayanda suka samu wannan da duka da na kawo shi.
Allah.
To amma ni kaina kawai in ce maka zan maka labarin abin da ya shafe ni da ita, za ga labari ne mai girman gaske, mai faɗi, mai faɗi sosai.
Allahu Akbar. Wato duk wanda ke kusa da ita yana da shi ma nashi story daban da zai baya akan ta kenan.
A gaskiya gaskiya da yawa zaka ga abu ne da ta zaunar da kai ta baka shawari a tattauna kaza, kuma haka zaka je ka gani, haka zaka je ka gani,
Ko Allahu Akbar.
haka zaka je ka gani. Shi yasa wato lamarin mun yi tafiya, mun je taron ECOWAS ɗin nan wanda aka gudanar da shi na kusan da ce Afirka ne ma da ƙari, wanda muka je ana akan yaƙi da ta'addanci, yanda musulmai za su haɗa kai su yaƙi ta'addanci.
Eh. Eh, na'am. Na'am.
Kaga wannan yaƙin haɗin kai ne mai ma'ana.
Sai.
Dama babban abin da ke hana haɗin kan nan ya yiwu shine rashin faɗin manufa. Idan aka ce ga haɗin kan da abin da za a yi yanzu, ko kwasan kwata ne aka ce a anguwa yau dama haɗu mu kwashi kwata, sai ga inyamuri ma ya zo an iya ba da shi, sai da an ayyana abin da za a yi.
Na'am.
To wannan haɗuwan da aka yi na cewa za a yaƙi ta'addanci da shauransu, alhamdulillah, hadda wa'inda suke da da'awan wahabiyanci da wanda waye waye, kowace ƙasa sun ba da wakilansu, an zo kuma mun zo an haɗu.
Na'am.
To tun muna wajen muka ji labarin cewa an tafi da ita asibiti
Allah.
a wani yanayi wanda yake mai nauyin gaske. To abin da muka jira kawai shine mu dawo, kasancewar da mu wuce wasu tarurruka wanda wayannan tarurruka ne wanda suke masu muhimmanci. To amma sai muka ga muhimmancin lafiya abu ne mai girma. Kuma in baka manta ba, rasuwan mahaifin su Alfati wancan karan muna umra,
Haka eh sosai.
muna Madinan manzon Allah, za mu bar Madina, muna Madina, sai aka kira ni aka gaya mini. Amma wanda aka kira na gaya mini, in ban manta ba, Sheikh Junaidu shi aka fara gaya wa heta shi ne. Muna bacci dukanmu, domin mun shirya a ranar kowa ya kullace kansa za mu koma Makka. Sai muna bacci sai na ji ya tashi ni. Yace min na san me ke faruwa. Yace min gashi wasu sun kira shi raɗe raɗi cewa baban shi Alfati ya rasu, domin dama muna can aka kai shi asibiti. To sai na ce masa ya tsaya ni ne kwamfani. Sai na kira wasu daga cikin ahali a gida, sai suka ce gashi gashi gaskiya ne abin da ya faru. Sai muka ɗauki wayansa, sai muka ɗauki wayansa, sai muka tashi shi a bacci, ana hira haka ana hira, yaya jikin malam mana, kun yi waya yau?
Oyo.
Eh gaskiya ba mu yi waya ba, amma ya jikinsa ya mutu. Daga faɗin ya jikin malam, tunda ya zai mu tashi shi kuma ce masa ya jiki. Sai to ya kamata ka kira gida da Allah mu ji, yana da kyau a yi. To amfanin haka shine ka ɗan fara saukar wa mutum da ɗan damuwa kaɗan, yanda in ya ji wannan fargaban, amma ya fi a kawai a kira mutum kawai yana wani abu kaza ya faru.
Sosai.
To sinariyan sai ya zo, sai kusa ya zo iri ɗaya. Sai muka dawo.
Kamar yadda kuka.
Yawa, to tun muna wannan zaune Abuja, hankalinmu bai jikinmu, bai jikinmu. Sai muka nemi jirgi da za mu dawo Bauchi, sai aka ce ba jirgi, ba jirgi da za mu dawo daga Bauchi, daga Abuja direct mu zo Bauchi. To sai ce me dai hana mu nemi jirgi mu je mu Kano? Nace ka ni gaskiya ba zan je ba. Ya zan yi daga Abuja in sake sauka a Kano kuma sannan a daren mu sake ɗaukar moto? Gaskiya da haka gwamma mu nemi moto kai mu dawo. To muna cikin haka akwai sanatan mu na Bauchi ta Kudu, Shehu Buba, Allah saka masa alkhairi.
Amin ya rabbi.
Sai muka yi waya da shi, sai ce mana a to in haka ne bari ya nema mana private.
Allah.
Sai nema mana jirgi, sai ta ɗauke mu tun daga nan Abuja.
Eh.
Ya ce in ta aje mu a Jos yayi, muka ce yayi. Tunda Jos, daga Jos zuwa Bauchi ƙarasowa ne awa 1 mun iso ko zuwa 1:30. Muka taso daga wajen muka zo muka sauka, yasa aka ɗauki moto ma haka aka yi convoy aka ƙaraso da mu Bauchi.
Allahu akbar.
To mun iso Bauchi, muna isowa a Asibiti kai tsaye ma lokacin shi Alfati ya tsaya, ni kuma a daren na sake wucewa maulidi, sai da na dawo washe gari tukun muka sake zuwa muka sake duba jikinta. To amma kuma abin da zan ƙara tabbatar maka, lokacin da muka je ta yi kusan kwana 2 ba ta magana, amma da aka zo sai likitoci suka ce kar a bata abinci, kar a bata abinci. To bayan an ce kar a bata abinci hakan nan hakan nan, daga baya ta dawo tana cikin hayyacinta, tana dukkan abin da take yi. Mun shiga da dare, ni mun je mun gaisa da ita, har ma muka ce za mu yi addu'a, ta daga hannu, muka yi addu'o'i, muka yi wa annabi salati, muka annabi salati. To a lokacin aka daga ta za a bata abinci, bayan ta ci abinci, wallahi wannan ina gaya maka ne, ko ka dai wannan ba abun mamaki ba ne, dan dan dariƙa an ce yana la ilaha illallah, kalmar bakinta kawai shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Khalifa wanta
Sallallahu.
muna wajen sai yake cewa me ummi take cewa, sai mu ce ai tana hailala ne. Sai ƴaƴanta suke wajen suka ce a ai duk tuntuna abin da take kenan da tashi.
Allahu akbar. Allahu
To haka dai muka zauna, bayan nan muka fita. To wannan ina ga maka kafin rasuwanta da kwana 2 ne, kuma a haka dai kullum mukan dan zo mu koma, mu zo mu koma. To a ranan da ma za ta rasu muna tare kenan, mun je mun tsaya wani waje hakan nan, sai aka kira aka ce to jiki ya tashi. Sai na ce masa to ya fara gaba, ni kafin nan na yi magana a kamun wani moto zan zo zan biyo shi. Da ke moto ɗaya da lokacin muke, sai muka rabu akan cewa to ni zan biyo, tunda ba mu san misali ko za mu yi canjin asibiti ba. To bayan ya isa da ɗan wani lokaci kaɗan kawai sai na ji ya kira ni yake ce min inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi mata cikawa. Wannan abun na ji zafin mutuwan nan sosai sosai, duba da cewa iyaye ne muke da su wanda muna ganin irin koyarwa da tarbiyya na iyayenmu a tare da wannan wato tarbiyyantarwa ɗin, kuma wato ta yi duk abin da ya kamata ta yi ma 'ya'ya don ta nuna musu Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan al'amari ne wanda ta yadda duk wani abin da za a faɗa. Shi yasa abin ya ban mamaki ɗazu nake rubuta cewa ba mamaki wai don wani ya zo ya zage, wato ya yi ɓatanci akan ta ko wani abu ko makamantansu, ko iyayenmu, wani mutum ya ji ana zagin iyayenmu don sun rasu, wanda da yawa da aka ga ya zagi iyayenmu nan fa ya zagi iyayen Annabi Muhammadu, ya fa zagi iyayen manzon Allah, sai ya zage mu, sai ya zagi iyayenmu. To ai abin mu ji daɗi ne, da ba din ya zagi iyayenmu ba da yanzu iyayen annabin yadda ya sake zaga. To kaga wannan wani daraja ne ma a shewa iyayenmu, a so a zage su a bar iyayen annabi. Kaga mun ji daɗi sarki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani abin da ya ban mamaki, wani wanda ya mun wani rubutu da na saka hoton nake cewa kada ku damu, in dai wanda zai zagi iyayen annabi ya zagi iyayenku nasara ne. Wallahi sai wani ya sauka ƙasa sai ya ce mun ai ɗanta ne ya ja mata.
A'a.
Sai na ce la haula wala quwwata illa billah. Ma'ana ɗanta ne ya ja mata, to iyayen annabi da ake zagin su wa ya ja musu kenan a wajenka? Ashe ba wanda zai zagi iyaye sai ɗan ne ya ja?
Na'am. Eh, wato iyayen nan, a'udhu billahi minash shaitani.
A karatun kenan mana.
A'udhu billahi, yanzu hankali na zo wurin.
Karatun ai ya fita kenan. Ma'ana in kaga mutum yana zagin iyaye, ɗansu ne ya ja. To iyayen annabi ashe ana zagin su ne dan ɗansu.
Allah ya kiyaye, Allah ya
Saka sarki wannan abu ne wanda mu a wajen mu zagi abu ne ɗaya ne, suka ɗaya ne. Sheikh Nasir Kabara, Allah ya ji kansa, ya yadda da shi, yana ƙara faɗin wani kalmomi, yana cewa da uhum yasubbuni walillahi darruhum yasubbuna man aula bihi sabbu nafsi.
Amin ya rabbi.
Yace ya ku almajirai na, ku bar su su ci gaba da zagina, su zagi Nasir Kabara. Yace yasubbuni, zagina suke yi, falillahi darruhum, madalla da abin da suke, Allah ya ƙara musu fahimta. Yasubbuna man aula bihi sabbu nafsi, wanda suke zagi fa shi ma so yake da zai samu dama ya tsaya ita gaya wa kansa munanan ayyukan da ransa take yi.
Allah.
Ke kaina baki kyauta ba, ban kyauta ba, ban yi kaza ba, ban kyauta ba, ban yi kaza ba.
Allah.
Yace to ko kai mai zagi, ya ce kai mai zagi idan har kana so ka zagi Shehu Abdulkadir Jilani, kai haƙuri ka zagi Nasir Kabara.
In kana so ka zagi Shehu Tijjani, ya haƙuri ka zagi Shehu Dahiru Usman Bauchi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan lokacin fa ana maganan waliyai ne. Ka gaya mun zuwa yanzu a ce ana zagin sahabban annabi ne ko ahalin annabi ko ana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ana faɗin kaza magana a kansa. To haka ƴan uwa da yawa masoya wanda suna ganin kaman a'a, dan mun ba da kariya wa martaban annabi za a ci mutuncin mu, za a ci mutuncin iyayenmu, za a soke su, za a ɓatacce su. Zaki a Hausawa suka ce ai bai tabo. Zaki bai tabo.
Sosai.
Amma babban abin da muke tutiya da shi, me wa'innan iyayen suka yi? Ko ka ki Allah ka san cewa abin da suka yi sun karantar da Alkur'ani ne, sun karantar da addini ne.
Na'am.
Sun kuma yi wa Allah ne da gaske.
Na'am.
Ayyukansu da suka yi da rayuwar da suka yi, wannan ba zai canza komai ba. Yau Ubangiji Madaukin Sarki da ya fi kowa ana zaginsa, wanda shine mahaliccin komai. Annabin Allah da ya fi kowa tsarki, adadin masu zaginsa a duniya suna da yawa.
Haka yake.
To ashe wannan zagi baya da wani abin da za a aunawa, ba abin da za mu auna shine abin da suke kai. Mun san ta rayu cikin hanyar na tafarkin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kullum sai ta yi salati wa annabi 100, sai ta yi istighfari da salati 200 nan na salati wa annabi tare da 12 wanda za ta yi a 300 ma kenan za mu ci. A 262. 262. 100 lazimin safe, 100 lazimin yamma. Sannan kuma 50 za a yi shi a lokacin wazifa, sannan ga 12, kaga 262 kullum. Wannan sai ta manzo Allah nan salatin, wannan na dole ne adadin rayuwanta. Kullum ne wannan. Bayan salatin nan akwai hailala. Shi kuma wannan hailalan ana yin shi kullum 300 take wa annabi. Kullum ta yi wa Allah kai 300 dan tsarkin zuciya. Shi yasa nake mamaki. Mu a garin mako wanda ya mutu yana zagin masu zikiri, yana cin mutuncin zakirai. Amma ranan da ya mutu sai ya mutu, sai almajiran suka ce ya taɓa faɗin la ilaha illallah sau ɗaya. Ya faɗi la ilaha illallah sau ɗaya.
Wato,
Saka dole he an ce ɗan aljanna ne, ya ce la ilaha illallah sau ɗaya.
Ba cinya ba kafan baya kenan.
A to nace to ni abin da nace ni na yadda musu. Na yadda musu. Idan da ya faɗi la ilaha illallah sau ɗaya, kun dage kun ce sam ɗan aljanna ne. Dan Allah fama balukum biman kana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'amuhu wa sharabuhu wa libasuhu. Yaya za ku yi da wanda shi cinsa da shansa da la ilaha illallah komai la ilaha illallah ne? Kullun sai mun yi la ilaha illallah wannan ba adadi. Saka hakikatan sarki, a wannan al'amarin abu ne na farin ciki.
Na'am, Maulana. Na'am.
Mu iyayen nan mun ga irin yadda suka cika. Rasuwa ne aka yi cikin godiya wa Allah madaukin sarki, ba a bar hanyar da ake kai na zikiri da salatin annabi da karatun alkur'ani ba. Allah ya mata rahama, Allah ya mata gafara, abin da ta bari kuma Allah ya musu albarka.
Amin. Maulana, kamin
Na'am.
da addu'a.
Mhm.
Mun so kai muna maganar mu na ƙarshe.
Na'am.
Wannan gudun da na sani kayi mana. Akwai kuma wasu ya Maulana da ina gani kwaikwayo da irin ire-iren ku. Ka duba lokacin da Maulana Sheikh Man Nasir, Sheikh Ado Musa ya bar duniya. Akwai hotunansa da har gobe nake da shi, muke amfani da shi. Ka duba yanda kake zaune kusa da shi. Kuma na yi imani ba kai kadai ba, duk 'ya'yan gaba ɗaya. Sa'an nan ka duba wasu kuma bi ma'ana Sheikh Abdul Fatah, ka duba lokacin da mahaifinsa ya rasu, na tuna wani lokaci ai kuna Saudiya, ka duba irin lokacin da suka zauna, hoton da aka turo mana shi da mahaifinsa kan da suke zaune, ka duba kuma shi da mahaifiyansa haka. Wani shehi wallahi ɗa ne da Allah ya fara bashi wani haske, wani ɗaukaka ma da bai kai irin naku ba. Shehi girman kan da yake yi ba ga kowa ma, ga iyayensa. Ga iyayensa. Wani shaka in kana ganin yadda yake yi magana ma da iyayensa, yanayin da yake magana da iyayensa, shi yasa wasu iyayen ke duba su ce a ai in mun sake ma yaron nan wallahi zai raina mu. Kuma wasu iyayen shehi su ke jawowa iyayenka, shi kaga shehi wani kina magana da iyayen shi ma, ummansa ko mahaifinsa, kana ganin kamar yana magana da wani ɗansa ne, da wani ɗansa ne, yana magana da wani da ƙausassan murya, da wasu izza, wani girman kai.
Wasu ababa shai she ma'aifinsa ko babansa ko mahaifiyansa ta bar duniya, shai ga yana kukan da na sani. Kan kowa ya yi shaida, hatta abokanka ma sun yi shaidan cewa wannan iyayen fa a tsakanin kai da su kaman kai ne uba, su ne su suka koma 'ya'yanka. To yanzu sun bar duniya, kukan me kake zo kake yi? Kukan da na sani kake, ko kukan rashi kake yi, ko kukan ka rasa wanda za ka yi wa tsawa gobe ne?
Ko faɗa. Eh, ya rasa wanda zai tsawa.
Tsawa gobe. To shai na maulana.
Wato sarki zaki, a gaskiya cikin abin da zan faɗa maka na farko,
Na'am.
mu mun tashi ne a zawiyoyi. Shi kuma zawiya dewa ya bambanta da rayuwa kawai na unguwa.
Na'am.
Za ka samu gida ne akwai mutum 230. Wayannan 230 ɗin gabaki ɗaya mutum ɗaya ne yake kula da su yanda ka san 'ya'yansa.
Allahu akbar.
Yana kula da kowa yaya sallarsa yake. Kowa ya yake yin sallah. Yana kula da kowa yaya suturarsa. Kowa yaya rashin lafiyarsa. Wasu bai taɓa sanin iyayensu ba, amma ya yadda ya karɓa 'ya'yansu ya mai da su 'ya'yansa. To kaga jawo da dan kaga ya jawo 'ya'yansa a jiki. To al'amari ne wanda dama shi kamar ma ɗabi'arsa ce a haka. Ba zan manta ba, mahaifinmu kafin ya bar duniya, za ka iya zuwa so 30 ba ga 'ya'yansa a jiki ba, sai dai ka ga almajirai yara 'yan ƙasa da shekara 20.
Allahu akbar.
Amma ba za ka ga 'ya'yansa ba. Bayi ma jin daɗin ya ga 'ya'yansa ne a wajen fiye da wayannan almajiran ƙananu.
Allahu akbar.
To dole ne kai ma a matsayinka da ka tashi za ka ga wannan abin da aka maka kenan kai ma kai. Da yawa ana samun kuskuren ne daga iyaye.
Na'am.
Ta haifi ɗa, baka tallafa masa ba, kuma baka haɗa shi da wanda zai tallafa masa ba. Mutum ne za ga ya haifi ɗa, yana da 'ya'ya sama da mutum 5, amma duk bai san da suke kwana ba. Burinsa kawai shi dai yayi ta haihuwan kawai. Bai da ɗakin kwanan ma a gidansa ba, wai ma wani bai da ɗakin kwanan, wani kuma yana ɗakin kwana amma ba ruwansa.
Wala Allah, wala Allah, sunan ƴaƴan ma ana yi masa ne.
Kowa ya je rayuwansa. Sosai. Kowa ya je rayuwansa. Kawai idan ya haife ka ya gama maka alheri. To wannan yana ci abin da yake sa yaro ya tashi da yawa ka ga bai nemi albarkan mahaifi ba. Duk da cewa ana samun kaɗan daga cikin yaya wanda uba zai iya ƙoƙarinsa wajen ya taimaka wa rayuwarsu ya tallafa musu, amma yaro kaga da ya samu wani abu na duniya kamar yadda ka faɗa sai ya raina uban. Ya raina uban kenan. Yana ba shi umarni, yana tsawatar da shi, ya fifita matansa akan uwarsa, ya fifita abokansa ma akan iyayensa. To abubuwan suna faruwa ne na farko rashin tarbiyya, na biyu rashin kuma ilimin addini, na uku kuma rashin samun abokai na gari ko kuma society.
Okay, na'am. Very
Shi yasa yana da kyau mutum ka tura ɗanka ya zauna da wasu bayan Allah na gari, ko da ba almajirci ba ne, ya je dai ya ɗan zauna na wata 2 ko 3, ya ga yanda wasu suke biyayya wa iyayensu.
Sosai.
Ya ga yanda wasu suke biyayya wa iyayensu. Yanzu misali kamar yanzu yadda muka ba da labarin Shehu Amin radiyallahu anhu. Idan ka je gida ne zaka je ka gani almajirai ne ta ko ta ina. Almajirai ne ta ko ta ina. Wasu za su fito tun safiya suna wajen har dare, suna da aure, amma in daren yayi ne za su koma gidan matansu. Biyayya suke yi, ba shi ya haife su ba. To da Allah kai da ya haifa dole ba za ka bi shi ba?
Ah, wallahi zaka bi shi. Sosai kan.
Mu yanzu ko mu zawiya za mu iya wani lokaci za ka iya kai sati 2 baka zawiya. Amma akwai wanda shi ba a gidan aka haife shi ba, amma shi ba zai iya awa 2 ba yi zawiyan ba, sai dai inda daddare ne wallahi. Awa 2 ba zai iya ba. Yana jiran kawai me ake buƙata zai zo yi. Saka ko ba dan Allah ba dole zaka zo kai biyayya. Sai da kaga wasu in baka yi ba dubin ka dace. To irin wa'innan abu yana da kyau wani lokaci a tura yara su je su zauna da bayan Allah su ga yadda ake yi. Yanzu ka je gidan Maulana Musa Usman Bauchi, zaka yi ka je ka samu mutum 200.
Ye?
Zaka je ka same suna zaune ba Babu wani ma ba ɗan shehi ba ne.
200.
Amma shi yana jiran, yana fiye da 200. Yana jiran kawai shehin ya fito ko abu ɗaya yake so in mai fifita.
Allahu akbar.
Shi yasa zaka ga ana rige-rige wajen wato riƙe kujeran da shi zai zauna. Ana rige-rige. Sai da in kai fa ba alfarma kai ba, kai aka yi wa alfarma. Akwai irin ka suna nan layi suna jiran ka sake su kama. To duk ɗan da ya tashi a irin wayannan eriyan, sarki, zai wuya ya raina ubansa.
Sosai.
Dan ya ga wa'inda ma ba ubansu ba sun girmama shi, to ya zai je ya raina ubansa?
Wannan haka yake.
To amma mutumin da ya tashi yana ganin ya fi iyayensa iyawa, ya fi su addini, ya fi su duniya, ya fi su wayewa, to in bai da background yanzu nan zai zama ɗan banza ya dinga raina iyayensa. Saka kamar yadda ka faɗa, muna kira ga iyaye, musamman matasa, yanda kai wa babanka haka kai ma za a maka. Duk wani tarbiyya kake so, wani irin mu'amala kake so kai da su, kuma ka nemi arzikin su.
Tsiyan mai.
Shekaran jiya nan wani ya kira ni, daga shi abin da yake kumun korafi shine ɗa ne ubansa ya ɗaura mai gata, duk irin gatan da baka tsammani uban ya masa, ya kai shi aikin haji, ya saya mai abin hawa, ya mai ba abin da bai masa ba, da gida da komai da sana'an yi. Sai ya haɗu da wata yarinya. Da ya haɗu da wata yarinya, sai uban sai bai gamsu da neman da suke ba, sai ya ce ya yi haƙuri, wannan ba zai aure ta ba, kuma yana da aure, ya nemi wata. Yaron ne ya tashi ya kalli fuskan ubansa a cikin mutane ya ce sai dai ka tsine mun, ina kanta ne, sai dai ka tsine mun.
A washe na tsini inda.
Uban ya ce, uban sosai, uban ya ce to kuwa ni in akan ta ne kuwa na ma baki sai kaza da kaza da kaza. Shi kuma ya tashi ya ce a ba baki ba, ko menene za ka yi.
Inna lillahi
Yayi baran-baran da uban.
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma alhamdulillah dai an shawo kan yaron, an nuna mai abin da ba daidai ba ne ba amma da sauransu.
A shayi kaman kan da ake cewa wai mahaukaci ko da an kai ya samu lafiya akwai na ba yara tsoro.
Mm. Mm. Mm.
Wannan yaro ko mahaifinsa ya yafi masa, wallahi rayuwarsa na gani ba zai ba.
Gaskiya akwai sarki, akwai wanda ina tafsiri aka zo min da shi.
Eh,
Ɗansa ya zane shi.
dan cikinsa.
Eh, ya zane shi a kasuwa.
Ah, ba ma gida ba, kasuwa.
A kasuwa wallahi. Sai ake ce, sai nake fushi, abin ya ɗaga min hankali ya gigita ni a farkon abin na ga tarihi na irin wannan abu. Bayan mun tashi wani ya same ya ce ma malam, ai ba a gaya ma ba ne shi mai ubansa. Ya ɗauki babansa ya buga shi a ƙasa.
Shi ba shi.
Akan keke. Eh, akan keke a cikin gida a gaban iyayensa mata ya ɗauki ubansa ya buga da ƙasa.
Oh.
Babansa ya masa baki ya ce in Allah ya yarda yanda ka mun sai an maka. Shi kuma ɗansa ya zo ya zane shi a kasuwa.
Wato baban shi ya bata zuriyan kenan. Saboda shi ma dan ba za a bar shi ba kenan.
Shi ya bata sai. A bara ba shi ba. To duk wanda ya ci gaba da irin wannan in kai wa yayanka, daga cikin abubuwan da mutum yake ganin gaggauta Allah ke gaggauta sa kayansu a duniya. To na farko akwai saɓa wa iyaye, na biyu kuma cin amana. Wai na abubuwa ne guda biyu Allah baya barin su. Da gaggawa Allah zai ma hukunci, shine ka saba ma iyayenka ko ka ci amana. Sa kawai na abubuwa ne wayanda wajibi ne mu biya wa iyayenmu, wajibi ne kuma mu nema musu addu'a. Saka a ƙarshe abin da zan faɗi, na'am, na'am,
A ta kame a kai a ta wannan karatu ne yana da nauyi. A ta wato yanda za mu samu tsira, kamar misali shi dan da ya ɗauki uban da ya ɗauki mahaifinsa ya buga da ƙasa a gaban iyayensa.
na'am sarki. Wasa.
Wato ɗan shi ma da wannan lokaci yayi haƙuri, shi ma ɗan da zai haifa ba zai yi masa ba.
Ba zai masa ba.
Wato bi ma'ana wannan karatu yana gwada mana cewa in ka tashi, wato ɗan da ke gani,
Cen ne, silsila ne, cen ne.
eh to kamar misali yana gaya mana cewa kana gaya mana indirect cewa kamar ɗan da zai tashi, bi ma'ana ma'aifin shi ko ma'aifiyan shi bai ba shi kulawa ba, wato in ya samu kuɗi shi kai ya wulaƙanta iyayensa saboda wato laifin Ubansa daban, shi ma in ya je ya rama cewa domin rashin kulawan da ubansa bai yi masa ko uwarsa ba ta masa ba, in ya rama da shi ma wurin tsawa, to shi ma zai samu wanda zai rama masa kenan.
Wannan wajibi ne. Wajibi ne. Ai abubuwa na gaya maka guda biyu Allah yana gaggauta hukunta su.
Na'am.
Kaga cin amana.
Na'am.
Kaga saba wa iyaye. Saba wa iyaye a tarihi bai taɓa rawaito wanda ya tozarta iyayensa Allah bai tozarta shi ba. Tarihi bai taɓa kawowa ba. Duk taurin kan mutum da tsagerancinsa, idan har ya wulaƙanta iyayensa, to sai ya gani tun a nan duniya kafin ya mutu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma zai gani a ƙarara ne, babu wani irin shubha da Allah zai kama ka, ƙarar zai gansa mujassadan, zai gani gaba da gaba, ido da ido, ko da ya tuba.
Eh to amma shayi, kamar misali, ko da ya tuba, ko da ya tuba ma wallahi zai gani.
Ai ko da ya tuba, in dai yayi wa iyayensa, to sai ya gani shi ma ya tuba.
Allah ya fi mana. Amma
Amma wai hakan an masa mai sauƙi ne fa, domin a tsarin abun fa shi aqul walidaini fa ya daga cikin munanan zunubin da shirka ne ya fi su. Tana cikin manyan kaba'ira.
Eh amma Hasarin da nake tsoro ne. Kaman kan da ya je ya ɗauki ma'aifinsa ya buga da ƙasa gaban iyaye. Ɗan shi ya rama ya masa bulala.
A cikin kasuwa.
Wato ramawan ya ƙare kenan ko kuma zai samu na azaba kuma kiyoma bayan haka?
A'a, to ai shi azaba kuma wannan Allah ne yake dubawa.
Okay.
Amma dai Allah yakan hukunta abin ne tun a nan duniya, a lahira kuma la Allah ya yafiya in mutum ya nemi tuba. To amma da yawa yana daga cikin haɗarin iyaye. Mu duba kisan Juraiju mana. Juraiju bawan Allah ne, manzo Allah ya ba da labarinsa. Ɗaya daga cikin bayin Allah ne, waliyi ne ma mai bautan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai bautan Allah ya bar komai ya koma bayan gari yana bautan Allah. Bautan Allah kawai yake yi, sallah kullum, azumi kullum. Amma abin da zai baka mamaki sarki, sai mahaifiyarsa ta zo ta kira shi. Ta kira shi Juraiju, Juraiju, in ta kira shi, sai ta kira shi yana sallah. Sai ce Ubangiji, in yanke sallah ne kuna hamsa wa mahaifiyata? Sai ce sallah na zan ci gaba dai, sai ci gaba sallan shi. Har ta zo ta ga abin kaman wulaƙanta ta yake yi.
Sallah.
Ranar ta ce ya Ubangiji, Juraiju ya saba mini. Allah ina son ka haɗa shi da fitina a duniya tun kan ya mutu. Ta wuce ta tafi.
A'udhu billah.
Ina ji. Wata rana kawai Juraiju kawai sai wata bata ana ruwa, ruwa, ruwa sosai. Kawai sai wata mata ta shigo ɗakin shi. Bayan ta shigo can bukkan da yake ciki, ya nemi ta tafi, ta ce a ai gashi ruwa ne, bata da ta laɓe ba. Ya ci gaba da bautan Allahnsa, ta wuce ta tafi bayan an gama ruwa. Ba a yi shekara ba kawai sai gashi yan gari sun dawo, duk gari an dawo da matan ana dukanta, an zo sauma'arsa wajen da yake bautan Allah. Aka kunna ma wajen wuta, aka babbake, aka haushi da duka, dukan gaske. Ana cewa ya mata ciki, ya mata ciki. In mutunci ne ma an zuban mai da mutuncin. Juraiju ya ce me ya faru? Aka ce ai wannan ka ɓuya a gefen gari, ashe lalata 'ya'yan mutane kake yi. Gashi ka je ka yi ma yarinya ciki, gashi ta haihu. To da ke waliyin gaske ne. Sai ya ce to ku tsaya. Ina yaron? Aka ce gashi nan. Ya alwala ya tashi na filar raka'a biyu. Ya zo ya taɓa yaron ya ce kai yaro waye babanka? Yaro ko aka ji ya fara magana. Babana wani makiyayi ne a waje kaza, wannan makiyayin shine ya yi kaza, ya yi kaza wa mahaifiya, ya faɗa wa mahaifiyarsa. Sai mutane suka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, mun taɓa waliyin Allah, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Suka ce kai haƙuri, za mu gina maka bukkanka da zinare. Ya ce aku banne kawai in ci gaba da bautan Allah. Ya ce amma ya gane abin da ya faru, mahaifiyarsa ne ta mai wannan bakin. Tun daga nan ya gane mai haɗarin uwa.
Allahu akbar.
Ka duba wannan fa waliyin Allah ne.
Ibada ma yake yi fa wawo.
Ibada yake yi. Shi yasa sayyidina Rasulullah akwai hadisi akan annabi.
Ma'aiki yana cewa wallahi da na riski mahaifiyata sai da tuna Amina alaihi salam ina sallah ta ce ya Muhammad, yace zan yanke sallan na amsa kiran sai tuna Amina.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai da girman sai tuna Amina.
Allahu akbar.
Amma yau wani yana nan yana da shi dan sunna ne, shi mai kare sunna ne, shi mai kaza ne, zai zo ya zaki iyayen annabi. Wa ya saka? Wa ya koya maka?
Allah ya isa.
Ina isa. Shi yasa ba yanda za a yi ka ce wai kai kana son iyayenka kuma kana sukan iyayen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan kada ka yi kuskure ma ka ja musu ka zama dan kuka. Iyayen naka da kake neman tsiran su, Allah ya babbako da kai ya hurga ku.
Na'am. Na'am.
Saka lallai mutane su fahimci hadarin da ake kai na sukan iyayen annabi, babban hadari ne.
Masha
Kuma babu wani bala'in da yanzu musulmi zai yi fiye da wannan.
Allah. To
A ƙarshe sarki, in dai babu wani tambaya.
Ba za mu rikita jama'a, don Allah ku yi haƙuri ga 'yan TikTok na ga ba za mu kowa domin wannan ta'aziyya ne muke yi zuwa ga Maulan Sheikh Abdul Fatih da kuma duk zuriyan gaba ɗaya da duk mahalittan musulmi gaba ɗaya, amma wanda suka shuɗe then ake isar da wannan sako ta'aziyya. Yasa Sheikh zai mana ɗan taliki kaɗan akan duk abin da muka yi, kuma Shehi zai mata addu'a insha Allah. Kuma ƙarshe muna roƙon Shehi zai nuna wa duk masoya da suke nesa irin fidawu da addu'an da za su yi mata in ya kai bi ma'ana kwana addu'an kwana uku insha Allah. Wasu za su san, za su ji za yi addu'an amma ba su san me za su faɗa ko wani addu'a za su yi ba ko wani irin tasbihi za su yi. Insha Allah Shehi zai gaya mana kamun mu kulle da addu'a. To bismillah maulana.
To alhamdulillah sarki, a ƙarshe abin da zan ce, ita alhamdulillah sai da Zulaikha, wato sai da ummi mahaifin shi Alfati, babu wani abin da zaka ji ana mata shaida sai alkhairi. Wannan tun daga yan uwanta, a makota ne, abokan zama ne, duka da ka ji abin da ake faɗa kanta kenan. Kuma alhamdulillah ta samu asali daga maulanmu Amirul Auliya'i Shehu Aminu radiyallahu anhu, wanda kuma wannan asali asali ne wanda yana da tasiri. Kasancewanta ita ce babba 'ya'yansa mata, kuma ta yi iya ƙoƙari wajen riko da zumunci, kamar yadda dukkanin wannan labari ne wanda ina gaya maka abin da na san shi ne kuma ina tane da shi. Sannan mu kanmu ta yi mana riko mai kyau wanda ya koyaushe in har aka je aka same ta, to za ka ga za a zauna cikin nishaɗi da dariya da girmamawa. A kasancewanta uwa ce, amma za ka gani girmamawa da duk abin da baka tsammani, wanda wani lokaci ai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama.
Ya Rabbi.
Muna fatan Allah ya ba da haƙuri wa dukkanin al'umman musulmi masoya manzo Allah sallama, musamman kuma ina mika wannan ta'aziyyan ga shi Shehu Abdul Fati Asali Attijani. Duk da cewa wannan ta'aziyyan namu ne, muna fatan Allah subhanahu wataala ya mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya albarka abin da ta bari. Muna mika ta'aziyya wa khalifa da dukkanin sauran yan uwanta gabaki ɗaya, hadara haula na maulanmu Shehu Amir al-Auliya da haula na dukkanin maulanmu Sheikh Usman Bauchi, maulanmu Sheikh Ado Musa, maulanmu Sheikh Aliyu Tsafi, maulan dukkanin shehunan mu nan na Bauchi baki ɗaya da dukkanin Najeriya baki ɗaya da dukkanin kuma Afirka da duk yanda masoya annabi suke. Muna kuma fatan abin da ta bari a bayanta wannan alkhairi mai nauyin gaske, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara yin mata riko a kai. Addu'o'in da ta yi ta mana Allah ya amsa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkacin alqur'ani, domin ko da yaushe in mun tashi wani al'amari mukan same ta kuma takan mana addu'a a kai. To muna fatan kuma Allah subhanahu wataala ya ci gaba da amsa don ta yi mana ɗin nan har a ƙarshen rayuwarta mun samu wannan alkhairin. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya sada ta da Annabi Muhammadu a cikin alal illiyina, ya sada ta da Maulan Shehu Tijjani, ya sada ta da Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya kai ta yanda iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke. Sannan kuma muna roƙon masoya baki ɗaya a yawaita yin wato karanta suratu Tabara, suratul Maliki kenan. Ana karanta suratul Maliki ko da kafa ɗaya ne da niyya mai kyau, kuma ana karanta suratul Baqara da niyyan ceto a ranar tashin alkiyama.
Sannan bayan wannan kuma muna yin fidda'u na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah kafa 19,000 da niyyar fidda'u. La ilaha illallah 19,000.
Na'am.
Duk da cewa mu da yawa ba fidda'u ake ba, hadiya ake yi. Domin alhamdulillah batijjani dama manzo Allah ya faɗa a hadisi mun yadda, ya ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah, man qala la ilaha illallah mukhlisan dakhala aljanna. Annabi ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah da tsarkin niyya ya shiga aljanna. To muna kyautata zaton akan wannan kadiya na maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da gaskatawa. Sai ya sa hadiya muke yi ba fidda'u muke yi ba. To ana karanta la ilaha illallah 19,000 da niyyan Allah subhanahu wataala ya kai haske kabarinta da dukkanin iyayenmu, da shi maulanmu Amirul Auliya'i, da shi wato mahaifi ga Shaul Fati shi al-Mudarris, da dukkanin sauran sadatin mu, da dukkanin kuma iyayenmu baki ɗaya. Mu ma Allah ya yi mana tukuitin cikawa da imani albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saka sarki zaki, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya gafarta mahaifinka Shehu Mai Kankan, Allah ya gafarta masa da dukkanin sauran ƴan uwa baki ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu karanci Fatiha da Bismillah da kul huwa kafa uku da niyyar sauka alqur'ani. Duk wanda ya riska wannan abun ya karanta mana Fatiha ɗaya da Bismillah, kul huwa kafa uku da niyyar sauka alqur'ani. Allah ya yi mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya sada ta da Annabi Muhammadu. Mu ma Allah ya gafarta mana, Allah ya fi mana kurakuran mu albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله. Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Daga ƙarshe ina kira ga al'ummar musulmi cewa dukkanin ɗan adam mamaci ne, babu wanda zai dawwama. Idan ka so ka yi murna da mutuwan wani, in ya so ka yi bakin ciki, murnan ka ba zai sa ka dawwama ba, bakin cikin ka ba zai sa ka dawwama ba. Kuma kafin ka tafi wani ya tafi, kafin ka zo wani ya zo. Saka duniya tsohuwa ce kuma ta ishi kowa riga da wando. Muna fatan kowa ya gyara ayyukansa, kowa ya gyara zuciyansa. Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma ya sada mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sada ta da taimakon Annabi Muhammadu ranar kiyama. Allah ya sada mu da taimakon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya Rasulullahi, taimakon da zaka yi na ranar kiyama na ceto, Annabi ka saka da iyayenmu, ka sa da mu da duk wanda yake neman taimakonka. Duk wanda baya fata kamar yadda ka faɗa, shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Annabi ya ce ceto na ranar tashin kiyama gaskiya ne, duk wanda bai da zan yi taimako na ceto baran kiyama, Annabi ya ce wannan baya cikin iyalan ceto na, ma'ana ba zan cece shi ba. To Annabi mu mun yadda, iyayenmu sun yadda, masoyanmu sun yadda. Annabi muna roƙon cetonka, muna neman taimakonka ya Rasulullahi, muna neman taimakonka ya ɗan gatan Allah, muna neman dacewa da zama da kai, muna neman albarkacin iyayenka, muna neman albarkacin ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا أتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Ah.